Gaskiya Iran ba kan wallasa bane. Ku fata fata kai sai ta tafi za ta baro shi. Ku musu fata fata, ku musu raga raga, ku musu basha basha, dum ya tashi wallahi, shikenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, mabiya wannan channel na Rasulu Update, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A gaggauce ina mai so in baku wani sabon update wajen nasarorin da Iran take samu akan wannan yaƙoƙi da take faruwa da su tsakanin Iran, Amerika, Isra'ila, wato da kuma yunƙurin shigowar Dubai. Wato ita Dubai ta yi ikirarin cewar ta goya ma American baya wajen taimaka masu da makamai waɗanda za su ba su kimanin naira ko kuma in ce dala tiriliyan 1 da biliyan 400 domin su taimaka ma American ta sai kayan yaƙe-yaƙe ta fara farmakar Iran. Wannan abun kunya ne a ce musulmi da irin wannan taimakon ya taimaka ɗan uwansa, ko kuma a ce an taimaka Kiristan ko Yahudu domin cin nasarar musulmi ɗan uwanka. A cikin update na gaba za ku ga irin nasarorin da Iran take samu waɗanda magoya bayanta suka yi farin ciki da haka, su kuma akasin wannan maƙiyanta abin ya riga ya musu ƙunci, duba da cewar Iran ta yi shiri na musamman. Kai a taƙaice ma akwai shirye-shiryen Iran waɗanda ba a ma riga an san da su ba, yanzu suke bayyana. Duk da cewar akwai magoya baya da suke nuna cewar ba sa jin daɗi yanda Iran take fitowa take faɗan irin shirin da take yi akan America, saboda wani lokaci shi abokin gaba shirin mumuƙi ake masa, sai dai kawai ya ji saukar kayan aiki, wato kar ya gane irin plan ɗin da kake yi. To sai dai kuma ta ɓangaren Iran tana yawan fitowa ta ce gashi gashi. So mu dai a ganin mu hakan ba laifi ba ne, duk da su ma akwai sirrikan da suka ɓoye nasu wanda har yanzu har gobe kuma ba su fito fili sun faɗa ba kuma ba za su faɗa ba. Wato wajen mallakar manya-manyan makamai ciki haɗa da irin su nuclear, tunda a dai sani dai official ba a san Iran tana da wannan makaman ba, amma kuma kowa ya ga irin yadda Iran take dukan ƙirji take nuna cewar ita wata aba ce a duniya. Alama za ta nuna maka cewar Iran ta mallaki waɗannan makamai. Kamar yadda za ku kalla a bidiyoyin nan, irin ta'adi da Iran ta yi wa Isra'ila, ba irin ta'adin da ba a mata ba. In kun kula ma za ku ko kuma in kun kalla za ku ga yadda Iran ta riga ta koma kamar a wata sarauniya yanzu a duniya. Ta mai da Isra'ila tamkar wani kango, duk da cewar ƙasar da faɗi, amma kuma da kaɗan-kaɗan sun yi alwashin za su kakkaɓe ta. Saboda akwai wani hari da suka kai musu jiya, wato Isra'ila kenan suka kai wa Iran, abin bai musu daɗi ba, hakan ya sa suka zuciya domin ɗaukan fansa. Kuma wannan fansar insha Allahu rabbi ta yi mana daɗi, kuma sai ta sa shi kansu musamman shugaban nasu a wannan matsiyacin shugaban mamaya, wato Donald Trump, jikinsa ya riga ya yi sanyi. Ta wani ɓangare kuma za ku ga yadda ake ba ma shi Trump shawara, ko in ce Trump shawara akan ya janye wannan yaƙin, duba da yadda yake jefa ƙasarsa cikin asara. Wato masu bashi wannan shawari dai sun haɗa da sauran maƙwabtan shi, ma irin su Rasha ma ta bashi shawara, China sun bashi shawara akan ya janye ire-iren wannan yaƙin da yake yi, da kuma kansu gida wato California an ba su shawara akan ya janye wannan yaƙin da yake yi da Iran, domin cewar yana jefa kanta Isra'ila cikin damuwa da kuma su kansu American ɗin. Kada na cika ku da surutu da yawa, da yake dai labarin ya min daɗi, shi yasa nake so in ba ku kadin labarin a kafin ku kalli labarin da kanku. A ci gaba da mana like da subscribe da kuma sharing domin sauran 'yan uwa su amfana baki ɗaya. A yi sauraro lafiya daga na Rasulu
Alhamdulillah jama'a, ƙasar mamaya fa ta fito ta tabbatar da cewa dakarun Lebanon ba su ne suke yaƙi da ita ba, wanda ta ce dai akwai wasu ƙasashe da ake ɗauko makamai ake harbawa ba daga cikin Lebanon ba ne. A yau yau ɗin nan ta fitar da haka.
Kuma hakan ya biyo baya ne inda a karon farko dakarunmu, dakarun musulunci, wato dakarun Mai Nasara, suka barar da jiragen ƙasar, wato jiragen mamaya har guda biyu, wato F-35, wanda suke musu lugudan wuta kuma suke sauke musu dogayen benayensu a guraren da waɗanda ba su je ba su gani ba. Inda a yau ɗin nan an sa an dakarun Mai Nasara sun lalata wato wa'annan jiragen har guda biyu, sun samu nasara a kansu. Sannan su da kansu kuma, sannan ga kuma irin ragargazarsu da suke yi ta ƙasa da kuma lalata musu tankokinsu da kuma ƙoƙarin ƙarar da sojojin ƙasar mamaya, wanda a yanzu haka ƙasar mamaya ta koka ta ce ita fa yanzu ta tabbatar da cewa wallahi ba wai da dakarun Mai Nasara take faɗa ba. Diyan da aka yi, akwai wasu manya-manyan ƙasashe, kuma ƙasashen kuma ba Iran ba. Sun haukace fa, suka ce ba fa Iran ba ce, wai suna tunanin ko China ko Rasha ko kuma Koriya ta Arewa, akwai dai sojojin da suke kama musu, inda suka ce su na farko ba sa ganin inda makaman nan suke zuwa suke musu bannan nan. Na biyu, su kansu bindigun da dakarun Mai Nasara suke amfani da su bindigu ne wanda duk irin rigar kariya bulletproof da suka saka, to bullet ɗaya sai ya ratsa wannan bulletproof ɗin, ya fasa su, ya kashe su. Duk irin yadda za su yi su yi shiri wajen sa hular kwano da sa bulletproof da sa komai da kuma ɗauka, ita ce duk dai wasu motoci da suke la'akarin cewa wani ƙaramin bom ko kuma wani bullet ba zai ɓura su ba, inda suka ce fa dakarun Mai Nasara bullet ɗinsu babu wani kariya, babu abin da yake kare shi, kuma sannan ba wata kariya da yake musu. Inda suka fito suka tabbatar da cewa su suna da yaƙinin cewa akwai wasu manya-manyan ƙasashe ko kuma akwai wasu ƙere-ƙere da aka yi musu, aka zo aka ba su na daban, wanda gashi nan yanzu suna nan suna zubar musu da sojojinsu, hatta kai fagen cewa yanzu suna zubar musu da jiragen su. Bar maganar jirgi mai saukar angulu, bar maganarsa mai iban gawawwaki ko kuma mai kai hari, shi kan wannan daman tun farkon fada ake sauke shi. To yau an harbe mata manya-manyan jiragenta da take ji da shi har guda biyu, wanda da shi ne take kai hare-hare zuwa gidajen talakawa. Kuma dakarunmu, dakarun Mai Nasara, sun fito sun tabbatar da cewa daga yanzu zuwa ɗan lokaci kaɗan suna da yaƙinin cewa duk jiragen yaƙin ƙasar mamaya sai sararin samaniyar a Labanan ya gagare su shiga, bayan fatattakarsu da ake yi ta ƙasa da kuma missile missile da ake haukata su da su, da kuma yadda ake zuwa ake mamaye dukkan garuruwan da suka ƙwace sama da shekara 30, sama da shekara 30, wanda suka ƙwace su a hannun Labanan, wanda sun kafa garuruwansu, sun kafa ƙauyukan, sun kafa komai. A yanzu haka dakarun Mai Nasara sun bi sun kwakwato wannan, har ma sun fara kai ɗauki zuwa guraren da aka ƙwace na ɓangaren Falasɗinawa kenan. Bari maganar sojojin ƙasa, sojojin ƙasar su kan har ta kai ta kawo a yanzu kuliyoyi da namun jeji ne suke zuwa suke cin naman sojojinsu, suke cin naman sojojinsu, saboda sun kashe ɗin, sun kashe ɗin, an turo a zo a ɗauke, abin ya gagara ɗaukewa. Da zan sa muku bidiyon yadda ga su nan an ɗauke su a ido a gado, wanda mutum ɗaya zai ɗauka ta nan, mutum biyu za su ɗauka ta nan. Gashi nan wanda suka ɗauka ɗin da su ɗin an yi lebur ɗinsu, har ta kai ta kawo kuliyoyi ne suke cin naman su. Wallahi ga su nan a zube yadda kuka san dabbobi, wanda in aka ce maka wa'annan sojojin mamaya ne ba za ka yi musu ba. Ga kuma bidiyon yadda suka cika motoci wajen tinkarar dakarunmu, dakarun Mai Nasara. Nan ma suka dinga bin motocin nan ɗaya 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 kan ɗaya, suna tarwatsar da su, suna tashi da dai abubuwa da yawa. In ko gani wallahi za ku ce daga shiri ne. To a yanzu haka ƙasar mamaya ta koka kuma tana neman a kawo mata ɗauki da kuma nuna duniya cewa ita fa ba da dakarun Mai Nasara take yaƙi ba, duk yanda aka yi akwai wata ƙasa da take yaƙi da ita. Saboda haka a ci gaba da addu'a, kalmar Allah ce kawai take.
Ina ƴan uwana 'yan Izala waɗanda suke cewa muna zagin Saudiya, muna zagin Larabawa, Larabci kuma shine kishin addini da sauransu. To ku sani, wannan mutumin shugaban Saudiya ba musulunci yake aiki ba, Yahudanci yake aiki, ba makarisanci ba. Wanda wannan mutumin yana daga cikin wanda suka je suka assasa shi kansa ma yaƙin da ake yanzu haka. Ya je ya kai wa Donald Trump dala biliyan 500 a gurin Donald Trump yake cewa yanzu in fa na ce ka ci kasa ka zama dala triliyan 1 sai ka ci kasa ko ya ce na ci kasa. Wannan kuɗin me ya kai? Kuɗi ne na a zo a yaƙi 'yan Shi'a na Iran, 'yan uwansa musulmai. Dukkan wata ƙasa da ke gabas tsakiya wadda ba ta biyayya gare shi, shi kuma dama biyayya gare shi ne biyayya ga Isra'ila. A yanzu haka wannan mutumin da ƙarƙashin ƙasa shine yake ƙara azazzala Amurka cewa tunda shugabannin Amurka da majalisa sun ƙi yadda a sa hannu akan kuɗin yaƙi da Trump yake so a ƙara masa domin ya tura dakaru, to wannan mutumin da haɗin gwiwa ƙasashen Larabawa shine yake jan zugar haɗa kuɗaɗen da ake yi a haɗa triliyan 6 wanda za a ba Trump da Isra'ila domin su tabbata sun kawo ƙarshen Iran. Amma hakan ake samun wai wanda har yanzu idan sai yana rufe yana tunanin cewa wannan mutum mutumin kirki ne, ya kamata ma a bi shi. Musulunci yawa na kowa ba ne, musulunci addinin Allah ne, kuma wanda ya fi kowa a wurin Allah shine mai tsoronsa.
Bahaushe ne kai, Inyamuri ne kai, Bayarabe ne, Bafulatani ne kai, Balarabe ne kai, a zuciyarka babu taqwa Allah, aikin banza kake. Da haka jama'a, yan uwa musulmai, mu haɗe kanmu, mu haƙura da bin waɗansu mutane da ƙungiyoyi da wasu ƙasashe na raba kanmu da suke. Saɓanin ra'ayi dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa za a yi shi. Kowa ra'ayin da ke ganin cewa shi ne shi ya je riƙe abinsa, amma kullum mu dinga addu'a Allah kashe mu akan abin da ya zama daidai. Wallahi in kana wannan zaka zauna lafiya, kuma za ka kuma ga Ubangiji tsarin Allah lafiya, kuma zuciyarka zama a buɗe ta karɓar gaskiya daga wurin kowane ne, kuma za ka iya fahimtar ƙarya da nuku-nuku a duk lokacin da zo maka. Allah ya sa mu cika da imani.
An rasa inda za a zo a ajiye makaman, an rasa inda za a zo a kasafta din, babu wannan gurin. To su mahaukata ne za su shiga? Ai ita ta su suka fara, kuma gashi nan ana kallo an bar ƙasar mamaya da gargazar ta ake yi. Kai kun san yadda ƙasar mamaya take a cikin zuciyar Europe kuwa? Ƙasar mamaya ko wani ɓangare ne, zuciya ce ta Europe. Duk wanda ya taba ta duk duniyar nan, in ba ƙasar Iran ɗin ba, babu wata ƙasar da za ta taɓa ƙasar mamaya ta zauna lafiya. Yau gashi nan suna kallo ana yi wa ƙasar mamaya dukan sakwara, gabar da yamma, kudu da arewa ana mata, sun rasa yadda za su yi. Wallahi bacci ba sa iya yi, saboda zuciyarsu ce, muradinsu ne, amma sun kasa shiga. Saboda idan suka shiga ƙasar da duk wani abun da suke tunanin cewa sun bata na ƙoƙarin kariya, saboda ita ce take cikin matsiya makiya, take tsakiyar makiya, take komai, sun bata. Yau gashi nan an yi dugu-dugu da wannan abun, an maida su banza. Wai yau kungiyoyi ne ba ƙasashe ba suka zama barazana ƙasar mamaya. To barantana su, barantana su. To a haka ake karɓan world power. Saboda haka daga yanzu Jamhuriyar Musulunci ta zama world power, ta zama world power, ko ana so ko ba a so, kuma dole a janye, kuma dole abu muradinta, kuma dole ta sa, kuma dole ta hana. Saboda haka ci gaba da
Wuya aka ce wuya ko da magani ba daɗi. Wai to dole ne ku tarkata mu da kuɗi makayan ku koma ƙasar ku. Jama'a, wannan wuraren da na samu hoton su masallatai ne a ƙasar Dubai. Ɗaya masallacin Abubakar Siddiq, masallacin Umar bin Khattab, masallacin Usman bin Affan, masallacin Ali bin Abi Talib. Amma kun san yanzu na masallatai mai sun koma? Sun koma mafaka, maɓoyar sojin Amurka. Sojin Amurka da Kiristoci, waɗanda su a cikin Kiristancin ma akwai wanda ko babu bai taɓa riƙewa ba, akwai wanda bai taɓa coci ba. Saboda irin ruwan bamamai da Jamhuriyar Musulunci take harbawa zuwa Dubai akan sansanonin Amurka da ke wannan ƙasa da kadarorin Amurka, yasa sojojin Amurka suka gudu daga sansanoninsu, suka bar otal otal, suka koma masallatai, suna sa jallabiya suna zama masallatai. Yau ga masu najasa suna cikin masallaci suna buya. Wato sun da cewa Jamhuriyar Musulunci duk giginta ba za ta kai farmaki cikin masallaci ba. Wanda inda su ne, babu inda ba za su iya kai hari ba in suka samu dama. Don mun gani sun kai hari kan makarantar ƙananan yara, sun kashe sama da mutum 100 da wani abu, wanda kuma duniya tana kallo an yi shiru.